Jama'a, ya kun ga Allah ya ansa addu'a. Ba nan na ce muku mu roƙi Allah ba? Na ce Allah ka jarrabe su da tonan asiri. Ai ya ansa. Allah ka kare mu kar su cuce mu. Allah ka karya su a siyasa. Ba sa son mai ilimi. In ba haka ba, ya za mu zo mai zaɓe a ɗauki Shi'a a ce ya jagoranci ilimi? Shi'a na son karatun Musulunci? Yana son Musulmi su yi ilimi? Shi'a na zaɓe? Ya za a yi Shi'a ya zama shugaban ilimi, a ce ilimin ya ci gaba? To yanzu da kowa bai gane ba, wai mai haɗa rikicin ASUU da gwamnati? Akwai munafukai a ciki. Da kyar in ba ma'aikatan ilimi, da kyar in ba ƙungiyoyin wato universities. To idan mutanen university ba sa son Najeriya ta yi karatu, ma'aikatan ilimi ba sa son ai karatu, me bambancinsu da corona nan ta kwanakin baya? To corona ce fa ake nan ana mulmula baƙaƙirin a ɓoye. In ba haka ba, a ba mu amsa, me ya hana buɗe makarantun jami'a? Gwamnati ce ba ta da kuɗin biya, ko malaman makarantar ne ba su da karatun koyawa karatu, ko mu 'yan Najeriya ne muka ce a kori 'ya'yanmu a makaranta? A ba mu amsa. Wai wayannan mutanen ne wai suke jira wai su zo mu jefa musu ƙuri'a. Ka rufe mana university, duk 'ya'yanmu maza da mata na gida, an ba ku kuɗi kun kulle ilimi. Sai an ƙara albashi, aka ce ga ƙari, ba a yadda ba, ga kaza. Ma'aikatar ilimi ku yi magana, shiru. 'Yan ASUU kuma ku ba da magana, shiru. Wai an ba da mu an yi shiru. Jama'a, wannan shirin da suka yi mu ya mana? To da Allah, in ba hannunku a ciki gwamnati, in ba hannunku a ciki mutanen jami'a, in ba hannunku mutanen ma'aikatar ilimin Najeriya, to a buɗe mana makarantunmu. An cuce mu lokacin corona, an hana ilimi. Allah ya karya corona a Najeriya, kuma an rufe makarantu. To meye bambancin ran da aka ce a rufe corona, a rufe makarantu na corona, da yanzu rufe makarantun ASUU da ma'aikatan ilimi? Me bambanci? Allah ka raba mu da mai cutanmu, ko mun san shi ko ba mu san shi ba. Allah, an rufe mana makarantun 'ya'yanmu, hankalinmu ya tashi, mun haɗa su da kai Allah, mun roƙe su, har yanzu shiru, har yanzu shiru jama'a. Wai kuma suna jira wai mu zo mu jefa musu ƙuri'a. Mu jefa muku ƙuri'a ku rufe mana makarantu? Dan Turawa ba sa son mu karatu, su ba ku kuɗi ku zo ku rufe mana makaranta, ku rufe mana gidaje, ku rufe mana masallatai. Muna ce to jama'a, in sun gyara mu yafe su. Kaji wai yanzu kuma suna kulla mana sabon sharri. To Allah ka ƙwace mu. Dan Allah mu jama'a, da mazajenmu da mata da yara da manya, wayannan mutane mu je mu yi addu'a, mu roƙi Allah su buɗe mana makaranta. In sun ƙi, mu taru ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu musu tofin kwa ƙarasa. Haba jama'a, abin da damuwa. Jama'a, barka da sallah. Ina marasa kunyar can na can haka da suke ce ko a ba su shugabanci ko Najeriya ta fashe. Dama ba ku kawo harin fasa Najeriya ba ne? Ba ku ce kuna da yawa ba? To ranar Idi ta ba da amsa. Wallahi da aka fito Idi duk Najeriya nan sai da muka ga kamar banda mu ba saura kowa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.